Aljanna. Naka ba'arin masu tafsiri suka ce shi aure takarda ce ta gayyata, invitation da Allah ya baka, wanda kiyama ita zaka nuna a buɗe maka gidanka na aljanna. Sai ce wallahu da ila aljannati wal maghfirati bi iznihi. To da haka ake yin sa saboda Allah, ba dan wani abu ba. To in kai saboda Allah a mazauninsa na ibada, to kuma sai kai ƙoƙari manufar Allah ta halittar mace da namiji ita za ka tabbatar, shine iri na ɗan adam ya wanzu, ka yi auren ka haihu. Sannan na biyu ko na uku, a duk gaɓoɓin mutum da suke na amana, to gaɓar da take da haɗari take tawazarta ɗan adam ita ce al'aura. In ya ci amana ta biya buƙata ba ta inda Allah ya shar'anta ba, ya ce ba shi da aure a yi masa bulala, in yi aure a jefe shi a kashe shi, saboda gurɓatar wato zuri'a za a samu, nasaba za ta lalace, ɗan adam zai tashi daga mutum zai kuma cikin sahun dabbobi. To saboda haka ya aure don ya kare al'aurarsa daga aikata laifin da za a iya masa haddi, laifin da muninsa ya kai in ya shiga cikin mutane, Ubangiji zai wa mutane kuɗin goro da bala'i guda biyu, zai saki linzamin mutuwa a cikinsa a ita mutuwa, sannan kuma zai ɗora musu cututtuka wanda iyayensu da kakanninsu ba su san su ba sakamakon cin amanar farji. Sannan mutum za a fidda shi daga cikin sahun muminai, sanda Ubangiji ya ce kad ablahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. To a ƙarshe sai ce wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina. To zai shiga cikin sahun muminai, sannan kuma a fidda shi daga cikin ababen zargi, su ne malumun. Sannan kuma a fidda shi daga cikin 'yan ta'adda, wani tagawara a zalika fa ulaika humul aduna. To duk zai aure dan ya sa kansa a cikin wannan zirin, ya fita daga cikin 'yan ta'adda, ya fita daga cikin ababen zargi, ya kuma zauna a cikin sahun muminai. Sannan kuma ya samu lada na wafi buɗe ahadikum sadaqa, ko na ɗayan ku ya biya buƙatar sha'awarsa sai a bashi ladan sadaka. Sabai suka ce ya Rasulullahi, mutum ya biya buƙata ya ji daɗi kuma a bashi ladan sadaka? Sai ce to ku kiyasi mana, da zai je ya saka wannan al'aura inda Allah ya haramta za a rubuta masa zunubi? Suka ce to haka Allah yake yi, saka ta inda Allah yake so, lada za a bashi, sai a bashi ladan sadaka. To saboda haka aure dan wannan ake. Saboda haka shi wanda yake da ya yi aure kuma yake so zai ƙara, to shine nake son in ja hankali, ba a ƙara aure saboda mace ta gida tana ɓata maka rai. Ba a ƙara aure don saboda mace ta gida ba ta biya maka buƙata. Ka yi don saboda ita ka yi aure don wai ka fasa fushi kuma ka warware matsalarka. To in mutum ya dan wannan sai Allah ya jarrabe shi, dan ba dan shi ya ba, dan wata buƙatar sa yi. Saboda ka yi ikhlasi saboda Allah. To in akwai wasu abubuwan da suke damunsa sai Ubangiji ya ji sai warware masa. Amma da ya haɗa Allah da wani, to Allah zai zara hannunsa. Ko iya nan na tsaya, abin da ake buƙata na isar ya isa ga shi angon da kuma dukkan wanda yake jin wannan. Dan Allah ake aure, ba dan mace ta gida tana ɓata rai ko tana kaza dan a wuce fushi ko kuma a warware matsalar ba. To sannan in aka yi wannan saboda Allah, to Ubangiji haƙƙinsa ne zai ɗau nauyin ma'auratan, zai musu abin da ake so, zai taimaka musu. To shi kuma wanda ya auren, to sai ya fi ƙoƙari da ya ƙara auren, yana zai ƙoƙarin yanda zai jajirce ya fi ƙarfin zuciyarsa, sannan ya fi ƙarfin Iblis. Ta ina zai fi ƙarfin zuciyarsa, ƙarfin Iblis? Shine ta yi adalci, ya yi adalci a zaman auren. To a nan zai fi ƙarfin zuciya, fi ƙarfin Iblis. To in yi wannan adalcin ya tsaya yanda Allah yake so, to a nan zai samu darajar da sai kwance sa yana bacci, wani sai ya kwana yana sallah, amma ba zai kai shi ba. Saboda me? Saboda shi wanda ya ƙara aure a gurin matansa sunansa munafiki. Duk abin da zai yi Kowace munafiki take ɗaukansa, yana munafuntar ta ne. Duk abin da za a yi wannan hankalinta ya kwanta, to wannan kuma sai ta ɓata rai. Ran da wannan hankalinta ya kwanta, wannan sai ranta ya ɓaci. Shi Abdullahi ɗan Fodiyo yana magana da cewa tazawwaju suna ta ne, tazawwaju suna ta ne da farɗi jahali. Kenan aure mata biyu saboda wato kakkauran jahilci na. Na ɗauka kamar tinkiya ce guda biyu, da aka samu ɗan tinkiya in ya ji yunwa ya je nan ya sha mama, ya ne in ne kalli Allah kuma kai ƙoƙari gwargwadon yinka ka zama kayi kamar yadda Annabi alaihi salam yake in ya gama sai ce Ubangiji ga iya iko na, wanda ko ba iko na ba ne Ubangiji ko na bar maka. Wannan abin da ake yi kenan. Zuciya za ta zama tafi karkata, tafi son wata, amma ba dama ka nuna a duk abin da shari'a ta faɗa haka za ka yi, amma wancan na zuciyar baka da iko. Yasa annabi suke cewa wanda ba ni da iko Allah ka bar, an bar maka. To wannan shi ake yi. Sannan mai gida ya yi ƙoƙari ya ga cewa da halak yake ci da iyalin, kar ya yarda ya bi wata hanya mara kyau ce zai ci da iyalinsa. Duk abin da aka ci da haram, to in dai tsoka ta fito, to naru aula biha, wuta ce za ta abin nan ɗinta. Sannan kuma sai ya zama mai siyasa, mai siyasa cikin hikima, ya zama ɗan sakai na sakai na hakan nan lokaci lokaci sai ya yi wannan sakai na sakai na ai sai ya zama mai iya ruwa ai ƙwarai kuwa. In an zo wannan ta zo da mai ya san hikimar da zai warware, wannan ta so ya san hikimar da zai warware, to sai a zauna lafiya. Amma in ya ce zai tsaya tsayin daka guri ɗaya, kaifi ɗaya, babu siyasa, babu rarrashi, to abubuwa ba za su tafi yadda ake so ba. So da ka sai a yi ƙoƙari a kiyaye, sannan ƙoƙari ya haɗa kansu su zama kansu a haɗe yake, kuma ya ƙoƙari ya tabbatar ta gidan ba ta zalunci wacce ta shigo ba, wacce ta shigo kuma ba ta raina ta gidan ba, to sai a haɗa su akan haka. Sannan ya toshe ƙofar munafukai algungumai. Mun za a mafi yawan rayuwar yau za ga mutane suna ta shiga gidajen jama'a, amma abin da suke yi shine haɗa fitina, su zuga waccan, su zuga waccan, su mai gida na zaune bai sani ba, suna ta rarake masa gida. To shi ma sai hattara akan wani, a dinga addu'a, sannan a dinga haƙuri. Abin da yasa nake faɗar haka, da yawan mutane sukan shiga gidajen jama'a suna kunna musu wuta, amma akan ba mazaje haƙuri akan su yi haƙuri. Domin a nan Kano akwai wanda na san an masa gidansa a juji mutu duk sai da suka haukace. Shi sa nake ba mazaje haƙuri a yi hattara. Ana cewa mutane a gidaje amma kakkai wannan. A lahira sai Allah ya saka maka, amma nan in kai ba wanda zai ƙare lafiya. Ina ƙara faɗa wannan saƙon ne don jama'a su san a cikin haɗari suke masu irin wannan. Abu Idris al-Khulani babba ne a musulunci. Akwai lokacin da ya shigo gidansa ya sallama, mata ta ƙi ansawa. Ya ja inda take ya sallama ta ƙi ansawa. Tana zuwa sai ta ce masa, kana da kusaci da khalifa, amma ka bar ma wannan tsohon gida kurkutu. Kana da ikon da zaka faɗa ka ce kana son kanta meman gida ya maka mangajeje, a gyara shi, a mulmule shi, a dinga kawo mana kayan abinci sosai, ko da ka bar mu cikin wahala. Sai ya tabbatar wani ne ya zo ya cusa mata wannan. Kawai sai ya ɗaga hannu ya ce, Allah, duk wanda yi min wannan a gidan nan, na roƙe ka tafi da ganinsa. Ashe wata mace ce ta zo ta tana zaune a gida, kawai sai ta je ɗib ido ya rufe. To da yake na da ne ba irin na yanzu marasa basira. Tana ji sai ce, ku riƙe hannuna sabuwar makauniya. A tafi gidan Abu Idris al-Khulani. Sai aka tafi, tana zuwa ta ce, ni ce na kitsa abu a gidan ka, kai wa Allah, ka roƙi Allah damun da gani na. Sai ya ɗaga na ce, Allahumma rudda alaiha basara. Sai ido waya ta gobe kake kuma. Ina gaya mutane ne a yau sai hattara da irin wannan. Ran da tsautsayi izo wanda aka yi wange fusata yi, to la'ari zai ɓaci.
Masu zuwa gidajen mutane suna kunna fitinu su hattara da irin wannan, ba kyau. So da ka ango kai kula da wannan, ka kiyaye. Ba zuwa su ka tarihin gidan amarya, ba su ka tarihin gidan uwar gida, duk sai kai hattara. Sannan kai hattara da 'yan da na ƙirji, kai hattara da 'yan idau. 'Yan idau duk sai an yi hattara da su a harkar aure. To da haka Allah ya taimaka, Allah ba da zuri'a saliha ɗayyiba, Allah ya haɗa kan iyalin, Allah mai ɗauke sarki ya sa ƙaunar juna, Allah ya ba da haihuwa, Allah ya tabbatar da zumunci a tsakaninsu, ya tabbatar da zumunta a tsakaninsu, ya tabbatar da zumunci a tsakaninsu, kuma ya ta ƙoƙari ana ƙoƙarta zumunci yana tabbata yana ƙulluwa, saboda shi babban abu ne. In aka bar shi to masifa ta gama afkuwa. Domin Ubangiji da kansa ya yanke ya ce wanda suke kada una ma amara Allahu bihi an yusara ulaika lahumul la'anatu wa lahum su'ud dari. La'anta Allah da mummunan gida ta tabbata gare su, amma wanda suke su kuma yasiluna ma amara Allahu bihi an yusara lahum uqubad dari, suna da kyakkyawan gida, ita ce shine aljanna. To za ka ƙoƙari a tabbatar zumunta a tsakaninsu ta tabbata, komai ya tabbata. Suna ƙoƙari ya zama na an yarda cewa saboda Allah ake zaune, kuma za a dinga wa juna al'amur bil ma'ruf wa nahyi anil munkari. In ka ga wani abu da suka yi ba daidai ba, ka sauke suka ɗora su akan daidai. In sun ga ka yi ba daidai ba, su sauke ka su ɗora ka akan daidai. To wannan shine abin da ake buƙata, komai sai ya tafi, ko sai a samu albarkar da ake samu. Kuma a yi ta ƙoƙari a tabbatar wato ana tsaye da sallah, ana kula da haƙƙoƙin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin zaman gidan, kuma 'ya'yan ana ɗora su akan tafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi kuma ya ɗora mu a kansa. Allah ya mana muwafaka, Allah tabbatar da alheri, Allah ba da zaman lafiya bin raka'i wa zuriya. Jama'a Allahu bainakuma fi khairin wa baraka lakuma fi zawajikuma warzaqakuma zuriyatan tayyibatan kasira wa zawajakuma zukuranan wa inasa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام.
Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tukuici da gidan aljanna. Mala ya ce da Allah mala ana roƙo da a yi ƙarin bayani, kasancewar an yi magana akan abin da ya shafi al'amari na aure wajen ciyarwa da ƙoƙarin da sauke nauyi da magidanta haƙƙi yake a kansu tsakanin iyali. Yawanci da yawa yanzu waɗansu magidanta sukan sakarwa iyalan harkar ciyarwarsu da tufatarwa a hannun su matayen, ba su cika ƙoƙarin sauke wannan nauyin ba. Da kuma su ma matan a ja hankali wajen tattala abin da su magidanta suke kawowa na wajen buƙatu na amfanin yau da kullum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shi musulunci daman komai nasa a wani ike ai. Akwai haƙƙi, akwai wajibi. Miji yana da haƙƙi akan matarsa, akwai kuma wajibinsa, shine haƙƙin matarsa a kansa. Ita ma mace akwai haƙƙinta akan miji, akwai haƙƙin miji a kanta. Kowanne zai ƙoƙarin ba sauke nasa nauyin. To in yi haka za a zauna lafiya. Ita mace shi da ita, da shayar da ita, da tafatar da ita, da ba ta gurin zama yana wayan namiji. Shi sa Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, ma'abocin arziki ya ciyar gwargwadon arzikinsa, gwargwadon wadatarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, wanda ko bai samu yalwata ba ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya hore masa, domin la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai dora wa rai ba sai abin da aljihunta za ta iya. Amma in na jiki ne ce la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, amma na aljihu illa ma ataha, wanda Allah hore shi zai yi. Saboda haka idan miji ya auri mace ya ƙi da ita, ya bar sakar mata nauyi, to fa haƙƙi ne a kansa. Allah sai ya karɓa mata in ƙiyama ta tashi.
Za fa a tatse shi, a karɓi haƙoƙin nan nata kaf, nata da yake kansa a bata, shi kuma ƙarshe ya san gidan da za shi. Saboda haka kar a bari irin haka ta faru. Sannan mai gida, albishirinka, kana da matsa, kana da alheri biyu. Ɗaya shine kullum garin Allah ya waye sai mala'iku biyu sun sauko. Ɗayan yana ce Allahumma adi munfikan khalafan, Allah duk wanda ibada ya ciyar da iyali. Suka ce addu'ar akan magidanta take, akan abin da Allah ya wajabta musu na ci da iyali. Suna ce Allah duk wanda ibayar Allah ka bashi musaya. Musayar Allah kuma ta fi ta gona. Gona ita ce wadda idan ka shuka ɗaya za ta baka zanganniya bakwai, wacce zanganniya ɗaya tana da ƙwaya guda 100, ka ganin ki 700. To shi Allah ya fi haka, zai ninninka maka addu'ar da wa'annan mala'iku suke yi. Sannan albishir na biyu shine Annabi alaihi salam ya ga mana duk abin da zaka kashe a duniya na kuɗi ya raba su gida huɗu. Akwai wanda zaka bayar fi sabilillahi a je a yada musulunci, akwai wanda zaka ci da miskinai, akwai wanda zaka sai bawa ka yanta, akwai wanda zaka ci da iyali. Annabi alaihi salam ya ce a cikin waɗannan hudun wanda ya fi kowanne lada gurin Allah shine wanda zaka ci da iyalinka. In ka ba su to sai ya fi wanda zaka bayar a fi sabilillahi, sai ya fi wanda zaka ba wa miskinai, sai ya fi wanda zaka yanta bawa ka wato a cikin dukiyarka. Saboda haka akwai wannan gara basar mutum ya mai da hankali ya yi. Kuma shi miji ko an ne da gora ne shi, ita ko matarsa ƙaruna ce, shi da ita yana wuyansa, ba a ce ya rataye a wuyanta ba, balle ya zama sakwarkwartacce ya ce ita mai aiki zai aura ta dinga ɗauko albashi tana bashi ya zaman sa kurin, ya zama yana wanke 10 yana tsoma 5. Ba ta kamata namiji ya zama haka ba. To wannan shine ɗan gwane da ɓangaren maza kenan, su ƙoƙari su kiyaye duk wani nauye-nauye ya kamata su ɗauka. Harkar yara a makaranta ita ma su ya kamata su ɗauka. Ko yara ne suka yi wani abu a makaranta ana neman iyaye, sai ga uba ya zafi ƙasa ƙasa ya zaman su ki zuwa, sai dai bar mata su je. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne musulmi su dinga irin wannan. Sannan mutum ya auri mace ya tafi da ita, ya kai ta wata unguwa ya barta, sukari ma ita za ta je ta siyo, man gyaɗa ita za ta siyo, magi ita za ta siyo, nama ita za ta siyo, tattasai da tumatiri za ta siyo, ko duk gari an santa. Ba daidai ba ne wannan, ɗabi'a ce da ba ta musulunci ba. Ya kamata mai ƙoƙari mu kiyaye wannan. Sannan su kuma mata sai su yi ƙoƙari su kiyaye fasalihatu qanitatul hafizatu lil ghaibi bima hafizallah, zama salihai masu biyayya ga Allah, masu kuma kiyaye abin da Allah ya ce a kiyaye. Ma'anar wannan, al'aurarsu amana ce, kar su kuskura su saurari wani ɗa namiji. Sannan dukiyar miji kar su da su masa almubazzaranci da ita, sirrin miji kar su da su fidda shi. Su ƙoƙari su kiyaye wannan. Idan ɗaya daga cikinsu ya yi ha'inci, ko shi namijin ya je mata babu abinci, ya je a haɗa masa abinci mai kyau ya ci ya batta a nan, to ya samu matsala. Sai Allah ya zara hannunsa a gidan auren. Ko ita ta ha'ince shi ta fita unguwa bai sani ba, ko ta ce za ta guri kaza, ko ta ƙara abin da take so, to sai Allah ya zara hannunsa. Amma in dai aure ne, Allah ce yughnihim wallahu min fadli wallahu wasi'un alim. Sun ɗaya yana cikin yana yin ha'inci, Allah zai zara hannunsa a cikin, sai ya bar su da kansu. Saboda haka wannan shine abin kulawa, mata su kiyaye nasu haƙƙin, maza su kiyaye nasu haƙƙin. Amma ita mace in za ka yi mace addu'a, wacce tafi kowace addu'a ƙwaya ɗaya za ka yi mata, Allah ya bata ladan aure. Duk abin da za ka yi mace wacce ta wuce wannan, Allah ya bata ladan aure. Eh, eh mana, shi ya fi kowanne. Eh, ko haka ne. Allah ya ji Alhaji Muhammadu Shata. Yau wata waƙa ce Allah ya baki ladan aure, da ma ki san gidan aljanna. Yana da zurfin fahimta a wannan. Ƙwarai kuwa. An gane abin da ya sa na faɗa ka? Matan Madina me suka yi? Sun naɗo Asma'u bintu Yazid al-Ansariya radiyallahu anha ta je ta kai kukansu gurin Annabi alaihi salam. Da ta je ta ce masa, ya Rasulullahi, Maza an shar'anta musu sallar jama'a. Sallar jama'a ku kowace ɗayan ku aka yi ta tana da lada, tana da daraja 27. In mutum ya shi kaɗai daraja ɗaya. To mace za ta yi azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, kowace daraja ɗaya. Shi ko namijin ya je azahar yana daraja 27, la'asar, magariba 27, bakwai sau biyar. Ita kuma tana da ƙwaya biyar. Za su haɗu a lahira. Sannan ita wani lokacin ba ta sallar saboda al'ada, kuma an gama ba za ta rama sallar ba. Sannan kuma ita shi namiji an kuma shar'anta masa zuwa sallar juma'a. In ya je juma'a duk takunsa akwai wani adadi na lada har ya je masallaci in zai dawo gida haka. Sannan baya dawo gida akwai wani lada na daban da Allah zai masa wani asusun gata na shekara 200 a bashi. Sannan za a kankare masa zunubi daga wannan juma'ar zuwa wata juma'ar da ƙarin Asabar, Lahadi, Litinin. Suka ce to mata ba a ɗora musu ba. Sannan maza suna zuwa janaza. In mutum je janaza za a bar shi lada ƙiraɗi kamar dutsen Uhudu. In ya raka ta makabarta a ƙara masa kamar dutsen Uhudu. Sannan maza aka shar'anta duba mara lafiya, mata sai larura za su je dubiya. Sannan maza suna zuwa haji, su kuma zuwa, su kuma zuwa, su je umra, su je umra. Mace ko ba dole ba ne a kanta. Annabi alaihi salam ya ce mata haka ne wannan. Sai ta ce to mata sun ce a tambaye ka ta ina za su yi tarayya da maza a wajen lada. Sai annabi alaihi salam juya ya ce tunda mata suke ba su taɓa tambaya mai ma'ana da hankali irin wannan ba. Sai ce to wakiliyar mata ki je ki ce na ce musu husnu tabaqulil zawji wabtiga amradatihi adilu zalika kullu. Kyautatawa mai gida da neman yadda sai ya haɗiye wa'annan gaba ɗaya. Su da ka ladan aure ne in ta samu za ta samu daraja daidai da kowane ɗa namiji a lahira inda ya banda annabawa da mai salatu. Su da za ka yi wa mace addu'a sai Allah ya hore miki ladan aure. Kan ya taimake ta ta bi aure ta samu wannan, to shine take darajar da za ta ɗagu. Amma ta kwana tana sallah tana ta azumi ba za ta kai ba. Wannan ita ce hanyar da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ita ce mace take kai labari. Wannan shine, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya ce a ala malam, so da dama ga mata idan mai gida ya ƙara aure kuma ya haɗa su a waje ɗaya, to a yau ba a cika zama lafiya ba, sai dai a raba su.
To me kenan? Ai wato abu ne ke tahowa. Akwai abubuwa da dama da suka same mu. Akan ɗauki littattafai na ƙasashe na Turawa, akan fassara su zuwa harshen Hausa. Akan yi fina-finai da wani harshe, akan iya fassara su, gashi suna magana da harshensu da yanayinsu ana gani, amma kuma harshen Hausa ne yake fita. To ba a fiye kulawa da wannan abun ba, duk dafin daga irin wa'annan yake tahowa. Ƙasashen irin wannan dama ba su san Allah ba, rigingimu ne a junansu, ba sa lura da cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala in ya rubuta abu sai an yi. Duk wanda ya rubuta cewa za su yi zaman aure namiji ɗaya, to fa ko me za a yi sai sun zauna. In yi nufin wannan za ta haifi ‘ya'ya, wannan za ta haifi ‘ya'ya, zama ubansu ɗaya, sai fa an yi wannan. To da ka in ta san haka Allah ya shar'anta kuma ya ba shi dama ya aure fiye da mace ɗaya, to sai ta bi Allah ta yi haƙuri, shi ke sai a zauna lafiya. Amma in ta saka wannan damuwar, ita ba za ta zauna lafiya ba, ita ma ba za ta zauna lafiya ba. Ƙarshe su hana mai gidan sakewa, su ma su hana kansa sakewa, sannan ko su lalata tarbiyyar 'ya'yansu. Saboda haka wannan ba daidai ba ne, baƙon abu ne ya shigo mana. Mu mun san duk al'ummar mu da wanda ya koma baya ko shekara 30 da suka wuce ya san ba haka ake ba. Da yawa mutane ba sa iya gane uwarsu a gida. Wacce take aboki zama uwa za ta ɗau mutum ta yi masa komai, duk abin da za a yi a yi har zuwa aure, kuma haka za a ci gaba da rayuwa akan haka, ba a abin nan. Kuma ko wani abin za a yi, in mutum ya kaɗaita da mahaifiyarsa sai ta ja masa kunne akan uwarsa, wancan babarka Ka kula da ita. In ka mutum ya bata sai ta tambaya ka ba babarka. In ya ce bai bata ce to in ba shi da yawa je ka bata ni ƙyale. Amma yanzu bakon abu ya shigo a dinga kare-kare ana yaƙe-yaƙe ana ta faɗace-faɗace ana zuwa ana ta sihirce-sihirce. Sihirce-sihirce mata su tafi har da zuwa makabarta ana binne ana tona kabari ana binne-binne me a